ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 14 ga watan Jimada Thani, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 15 ga watan 12 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake muna bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Alamatun Nihrin Muhaddith al-Asar Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi a kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 48 daidai a cikin wannan littafi, wanda mun ida babi da mala yake cewa tartilu qira'ati wa tahsinin sauti biha, babi wanda yake muna bayanin umarnin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan a rinƙa rera karatun Alkur'ani a cikin sallah kuma a kyautata sauti. Muna fahimta ko? Wanda har mun karanta hadisi na Abu Musa al-Ash'ari ko, wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ya wuce ya ji shi yana karatun Alkur'ani. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma Abu Musa al-Ash'ari, lallai Allah subhanahu wa ta'ala laqad utita mizmaran, Allah ya baka almizmar, shine Allah ya baka sauti mai daɗi wurin karatun Alkur'ani. Shine ya ce min mazamir Ali Dawud, ai ya baka irin murya ta Annabi Dawud. Muna fahimta ko? Wanda yake mana bayanin muhimmancin musulmi in ya zo karatun Alkur'ani ya rinka kyautata murya. Ba a san mu zo karatun Alkur'ani mu rinka yin sharago-rago haka, ba babba ba yaro. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, ai baya tare da mu duk wanda bai rera Alqur'ani. So ake in mutum ya zo karatun Alqur'ani ya tsaya ya kyautata muryar shi, kamar yadda muka karanta a baya. Allah baya jin daɗin wani abu cikin maganganun da muke yi irin ya ji mutum yana rera Alqur'ani. Kamar da annan Muhammad sallam yake cewa kuma mu ƙawata Alƙur'ani da muryoyinmu, ko ba haka nan ba? Kenan ana son kowanne cikin mu ya zo karatu Alƙur'ani yayi da murya mai daɗi tare da makhajil huruf. Annabi ya ce ku rera Alƙur'ani ta yadda duk wanda ya ji kuma zai ce lallai mai wa'in karatun yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda kamar yadda muka yi bayani, mu kuma yanzu Allah ji kanmu, ba abin da muka yi sakaci da shi irin Alkur'ani. Ha Abu Musa al-Ashari yake cewa ya Rasulullah, lallai da a ce na san kana nan kana saurare na, da na rera maka karatun Alkur'ani rera wadda ta hima wadda nake. Muna fahimta? To Allah ya datar da mu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karatun Alkur'ani da aiki da karatu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da muryoyi masu daɗi wurin karatun Alkur'ani tare da makajul huruf da kuma sanin me muke cewa cikin karatun namu. Inda za mu tashi sai malam yake cewa alfathu alal Imam. Aina ne za mu tashi ko? Alfathu alal Imam shine yi ma liman gyara lokacin da liman yake karatun Alkur'ani. Ya musulunci ya karantar da a yi mishi gyara, ko kuma in ya mance surar da yake, ko kuma in ya yi shiru yana buƙata a tada shi. Muna fahimta ko? Tunda ai gashi annan Muhammad sallam ya ce a rera ko, to yanzu liman yana tsakar rera karatun Alkur'ani sai mantuwa ta kama shi, ko ya mance inda yake, ko kuma ya yi shiru. Zaka ji ya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni a gyara. Kuma abu ne wanda yake nuna ba wai kasawa bace ga liman. Muna fahimta, in yana karatu ya cije ko kuma ya yi kuskure, a'a, ba kasawa bace. Shi Alƙur'anin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan mashi shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko. Amma kaga shi karan kanshi za mu zo mu ji yana karatu, annan Muhammad sallam ya manti, ya yi mantuwa, ya yi shiru, duk masallacin kuma aka yi shiru. Kowa yana tsoron to ka aje ita aya ai an shahita, kai annabi na gaba ka ji karatu ya tsaya, ai ka ce nan ne aka ce a tsaya. Ba mai karambanin cewa bari ya yi gyara. Tunda ai Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai iya yi wa yayi mantuwa na Alqur'ani ko. Kuma annan Muhammad sallam da kanshi yake cewa ni mutum ne kamar ku, ina ci kamar yadda kuke ci, kuma ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. In na yi mantuwa sai ku tuna mini. Allah ƙarar cikin Alƙur'ani yake cewa sanuqri'uka fala tansa, za mu sanar da kai karatun da ba za ka manta ba, sai ce mi illa ma sha Allah. Muna fahimta ko? Kenan ba wai liman ya yi kuskure ba ko ya cije a ce ba ka ji ba, dama ai mun san da hayaniya ce, a Alƙur'ani ya huce wannan. Malam ya ce wasanna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fatuhu alal Imam idza lubisat alaihi alqira'a. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta a yi ma limami, muna fahimta, gyara ko kuma a tunatar da limami idan karatu ya cakuɗe mishi. Ya ce faƙad salla salatan, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sallah. Ya ce faƙara a fiha, a cikin wannan sallar sai yana karatu a cikin sallar ko falu bisa alaihi, sai karatu ya shige mai cikin juna. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Balle Qur'ani akwai ayoyi wanda suke masu kama da juna, haka nan ne akwai wata aya da in ka kamo ta sai ma ka gigice in ba taimakon Allah ba ko kuma karatun naka ya zamna, ko ba haka nan ba. To gashi karatun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya huce zamnawa, amma falubisa alaihi, sai karatun ya cakuɗe mishi. Falamman sarafa, da annabi na karatun da abin yayi, da annabi Muhammad sallam karatun ya rikice mishi, sai kowa ya shiru. Da ya shiru duka masallacin kowa ya shiru. Ta yaya? Kamar yadda muka yi bayani, to manzo Allah ya shiru wa isa yi magana, ai za ka yi dibin ma haka nan aka ce a yi shirin ko. Falamman sarafa, lokacin da annan Muhammad sallam aka yi da sallah, qala li Ubayyu, sai ya ce ma babban sahabin nan Ubayy bin Ka'ab wanda yake aran mai, ya ce a sallaita ma'ana, shin kai sallah tare da mu? Qala na'am, ya ce kware da gaske manzo Allah nan ne sallah. Yace to fama mana aka, mi ya hana ka an taftaha alayya, ka buɗa mini karatuna? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai kash, mu kuma yanzu in liman ya yi kuskure a cikin karatu, mutane suna kasuwa daban-daban, da masu cewa damun bai iya ba, ƙarya banza ce, da kuma masallaci baki ɗaya ya kwasa. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Duka ba daidai ba ne ba. Shi yasa wani malami yake cewa shi ina ya da jahiliya mai gyara ce, ina ai daga na zo sallah can sama na yi, can nake kutsawa malam, in ma na ɓace in ta yawo na babu wanda ya sani.
Ya ce amma daga ka jawo daga amma abin da ya ƙasa kana cijewa sai ka ji masallacin ya amsa baki ɗaya. So wanda in liman yana karatu karatu ya cakuɗe mishi, za ka iya gane yana buƙata a gyara mishi ko bai buƙata a gyara mishi. In ka ga liman yana karatu ya yi shiru, to yana buƙatar wani ya agazo mishi. Kuma agazawa bakin da ka ji wani ya ɗauka, to kai sai ka yi shiru. Shi yasa akwai hadisi in ma na manta ba a Riyadu Salihin ko haka annan Muhammad sallam yake magana irin wanda ya dace ya zamna sahun gaba. Ana zaɓen masu karatu ne a ce ku shigo wannan sahun naku ne, saboda in karatu ya cakuɗe ma liman ko kuma ya jawo wani. Mu kuma yanzu sahun gaba na wasu mutane ne daban, ko ba haka nan ba ne ba? In dai kuna gane ma juna da liman sai ya ce shigo, kuma tsamu shi ya shigo gaba. Amma in karatun ya cije ha, musamman masallatayen juma'a, mu za ka ga hata masallatayen ahalus sunna a ce wannan masallacin wannan wurin wane ne, wannan wurin wane ne. Za ka ga wasu hakka ma wuri suna yi cikin masallaci, wanda duka suna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bata karantar da wannan ba.
Tafi ma ake ba da sai a ajiye mutum.
A?
Tafi ake ba da sai a ajiye mutum, mutum kuma sai ya kai wajen ƙarfe 1 sannan ya.
A kawai kuna ganin tafin wani kuje ku haye. Kowa ka wane ne cikin malamai ko Alamatul Usaimin cikin su dai na manta, ko Muhammad Nasiruddin Albani ko Mala Albani, suke cewa ana tambaye su da mutum zai zamana masallaci ya zo wuri, muna fahimta, to irin sai hitsari ya kama shi ko wani abu sai ya ce zai hita ya je alwallar shi ta warware ya dawo. Suka ce a kawai in ya tafi shikenan ya bar wannan wurin, bakin da aka ce kawai sai wani ya cike wurin, in ya zo can inda ya samu sai ya tsaya. Mu kuma yanzu ƙoƙari za ka sai ka kutso wannan wurin da inda ka bari ai wurinka ne ko? To asali wuri na kusa da liman akwai mutanen da ake aje mashi, shine wanda suke masu ilimi, ce wanda aka kallon malumai ne sai a ce to ku zo ku zauna, saboda in karatu ya cakuɗe ma liman sai su tada shi. Amma in kuma ka zo ka tado duk mutane sai katon tumbi kawai, ko kaya suna ta walƙiya amma babu karatu, hayaniya ce. Sai ka ji an cije amma sahu na ɗaya an kasa gyara, sahu na biyu sai can sahu, sai ka ji wani yana ɗago karatun nashi ba a maji. Kai kuma liman in ka ja ka ja ka ji abin ya cije sai ka saki, sai ka kama wata ko kuma ka yi mi ko kuma ka duka. Kuma ka a gyara ma abin ya zama fitina. A'a, an gya wanda ya hika shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ma yana har tambaya ma yake wai dan mi ma ba a gyara mishi ba. Kun ga wannan yake nuna mana dai ana buƙatar mu tashi mu yi karatu. Kenan sunna ne na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-fathu alal Imam, a ta da liman ko kuma in liman ya lace a maido shi bisa hanya. An gane wannan babin ko? Ai ina kallon ba sai mun yi dogon wani bayani kan shi ba. Mala ya ce Abu Dawud shi ya rawaito hadisin wa Ibn Hibban wa Tabarani wa Ibn Asakir wa Diya fi al-Mukhtara bi sanadin sahih. Ga wanda suka rawaito hadisin nan ga littafin Ibn Asakir malam ya hujja da shi, wanda yake bugu na hannu tun kafin ma a buga littafin bugun inji. Yanzu ai mun gane da ake maliman gyara ko bakin da ka ji wani ya ɗauka kawai kai sai ka yi shiru. Sai ka ga mutane da yawa sun kwaso ca, kowa so yake sai ya gyara dan dai a ce shi ya gyara ko sai ku rikita liman in kamar yadda muka taɓa yi nan ko. Mun karanta sabbi hisma rabbikal ala, muna ƙoƙarin mu yi tasbihin da annabi ya karantar da masallacin ya ɗauka cewa ake allazi khalaqa fasawa. Mun hai karatu ana annan Muhammad sallam in ya karanta sabbi a cikin sallah, in ya ce sabbi hisma rabbikal a'la sai ya saurara sai ya ce mi subhana rabbiyal a'la sai ya ci gaba. To irin mun zo sai muna ƙoƙarin mu yi sunnan nan, amma duk masallacin sai ya ɗauka cewa ke allazi khalaqa fasawa, allazi khalaqa fasawa. Shi yasa malamin nan wani bi in ka auna sai ka ga anya in ka tashi ba ka rinka kutsawa can inda in kai shiru sai dai kowa ya shiru. Wallahu musta'an.
Sai ya ce malam ya ce al-isti'azatu wa tafli fi salati li daf'il waswasi, li daf'il waswasati. Yace shine al-isti'aza, yin isti'aza da kuma tohi a cikin sallah, li daf'il waswasati, dan kore mi waswasi. Sabida in mutum na sallah, shedan yana ƙoƙarin ya yi mi, yana ƙoƙarin ya sai ya tusa mishi waswasi, sai ya tusa mai hayaniya da yawa a cikin sallar nan tashi. Akwai hadisin Muslim ko wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana sallah, shedan zai yi ta ƙoƙarin sai ya kai kamance ba kai tsarki ba, a'a kai kai tusa cikin sallah, kai kaza. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da haka idan ɗayan ku yana sallah sai yake shedan yake sa mai kamar ya iska, annabi ya ce to kai ya dace sallar shi, ya za yi? Annan Muhammad sallam ya ce rabu da shedanin nan, ya ci gaba da sallar shi matuƙar bai ji ƙaran tusar ba ko kuma ya ji warinta. Akwai wani ɗalibi wanda ya tambaya Allah Matul Usaimin yake cewa duk in ya zo sallah sai ma ya shiga sallar sai shedan ya rinka ce mai abaka yi shahar kai ba. Sai an tada sallah sai ya tahi ya sake arwalla. Haka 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 haka. Alamatul Usaimin ya ce to yanzu in ka zo ba shahar kai ba za ka yi, ka tara kan famfo ga ka sa kanka ga famfo, ka jiƙa shi da ruwa. Yanzu ka zo sallah daga ya ce ma baka yi shahar kai ba, ai ka ji ruwa suna ɗasan maka ko ka gano. To shedan yana haka nan, bakin da ka kabarta sallah zai yi ta ƙoƙarin ya ga ya za a yi shagaltar da kai daga wannan sallai. Ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mun karanta da ku a baya, annabi ya ce idan ɗayan ku ya kabbara harama ya sa idanuwan shi a inda yake sujada ya fuskanci alƙibla, to Allah subhanahu ta'ala yana haɗa huskar shi da tashi. To shedan yana ma baƙin cikin haɗa huskar nan taka da shi, sai ya yi ta ƙoƙarin sai ya tusa ma wasu abubuwa wanda za su karkatar da kai daga sallah. Shi yasa irin ƙyalƙyali da ake yi cikin masallatayya yana ɗaukar hankalin masu sallah, bai dace ba. Ko ka shigo da masallaci riga wadda take da ɗauka hankali ko riga wadda take da rubuce-rubuce, duka bai dace ba, saboda za ka cuta ma wanda suke sallah bayanka. Ko kuma a sa mantur wadda take mai ƙyalƙyali cikin masallaci. Kaga yanzu misali hatta wannan ko zai iya zama ma fitina in kana sallah, sai ka ce tsayin gani ni sallah Asabar na wani yar ne ake yin ta, ko ba haka nan ba ne ba? A kai ashe ma an ƙara lokaci, to tsayin gani ka aje isha'i ma an ƙara, shikenan tunanin ka hidda ka daga cikin sallah. Tunda ai akwai adawa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari da mu da shaidan ko, wadda ta samo asali tun daga wa? Tun daga annabi Adam. To wannan shaidan ne, wannan adawar shaidan yayi ma Allah alƙawari ya ce duk sai ya hallaka, ba dai saboda kakan mu annabi Adam ba aka hiddo shi daga aljanna aka wulakantar da shi, to sai ya hallaka zuriyar shi. To shi yasa zaka ga shaidan ba zai gushe ba cikin komi namu, yana son ya ga ya hallakar da mu, yana son ya ga ya hallakar da mu a rayuwa, kuma yana son ya ga ya hallakar da mu a babbar rana, ita ce ranar tashi alkiyama. Shi yasa hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Ibn Bazar yake cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi da bugun shaidan lokacin da ya zo mutuwa. Shaidan zai ta bibiyar ka har sai ka zo mutuwa, mutuwa ma bai barka ba. Allah ya gaya mana shaidan maƙiyinmu ne ko? A mun kuma yanzu ba shaidan in muke makara, har muna kallon mu saba ma Allah shine zai yi zama mai mahita. To kaga zai bi mu har cikin sallah, zai yi ta ƙoƙari. Hatta wannan aljanu da ke shiga mutane ai yana da alaka da wannan adawa. Hatta wannan iskoki iskoki da baki da sauransu, wanda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa a cikin Tibbun Nabawi yana bayani irin wannan ƙiyayyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari wadda ke da kwai tsakaninmu da shaidanu da aljannu ko? Ƙiyayya ce wadda take da tushe, ce mahi yawancin mutane suna samo cuta a cikin banɗaki. Ta yaya? Ya ce ta yadda suke shiga banɗaki ba tare da sun yi addu'a ba. Da annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce suturar da ke da kwai tsakaninmu Da mu da aljannu ta su gan mu tsirara shine me? A? Shine ambatan Allah. Yau in ka zo cire kayanka ka ce bismillah, to shaidan ba zai ganka tsirara ba, aljani Allah zai baka kariya. To in ka zo ban ɗaki ma haka, in baka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi, in ka shiga za su rinka kallon ka tsirara. Ce to daga nan ne sai shaidani ya ce gwaiwa wannan mahi yawanci mutane suna ɗauko ta a cikin banɗaki, ko kuma lalacewa a zakarin mutum, shaidani zai ma haka. Kai, wannan karatu ya yi nauyi ko? A? Kun san ai hatta kambun baka akwai na aljannu kuma akwai na shaidanu ko? Eh, ba na aljannu, akwai na aljannu, akwai na mi? Na mutane. Wanda annan Muhammad sallam ya yi duk cikin halittu babu masu shari irin mutum da aljani. To mutum yana da nashi, aljani yana da nashi. To muna ɗauko cututtuka cikin banɗaki ta hanyar sakaci da muke yi, ba mu yin addu'a lokacin shiga banɗaki. Kana zuwa sai shaiɗanin aljani ya yi mi, ya busa ma abin ga inka, sai ka kwashi gwaiwa daga nan. Wani za ka ga akwai cutar da za ka ga an yi ta magani, an yi ta magani, amma sai a ce shiru ko? A'a, ba shiru ba ne ba, an ƙi ba hanyar da ya dace ne. Ka ɗauka Tibbun Nabawi, za ka ga Ibn Qayyim yana bayanin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Shi yasa mu tashi mu yi yaƙi, babban yaƙi tsakanin da shaiɗan, kan mu ga ya halakar da mu. Kaga yana bugan mu, miye bugu, sai kaga shaidani ya bugi, ya shiga jikin mutum ko? Kama Ibn Abbas wanda yake ce ma Atta, kana so ka ga bakan mace ya aljanna? Yace kallata can. Ya aka? Yace wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta zo ta ce ya Rasulullah, ina da halhadiya. Nan ne ka karanta Ibn Qayyim, zaka ga ya zo yana bayanin kalkaso halhadiya, akwai ta aljannu, akwai kuma wadda ba ta aljannu ba. Ta ce ya Rasulullah, ina halhadiya, shaidanin aljani, shaidannin aljannu suna buguna in haɗi. Annabi ya ce da ki yi haƙuri da ciwon ki mutu, Allah ya baki aljanna. A da kuma in roƙa miki Allah, Allah ya baki lahiya. Ta ce a na zaɓa aljanna. To shi yasa Ibn Abbas ya ce ga ta can 'yan aljanna ce. To kaga wai ka san daga cikin mutanen ma har yanzu akwai masu ƙaryatar da cewa babu aljannu, aljanu ba su shiga jikin mutum. Amma ga Annabi Ayub ko, wanda ya ce shaidan ya yi mi, ya riƙe mishi ƙafa. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an mishi sihiri, sai da ya kwana nawa? 40 yana addu'a. Kenan kaga wannan sihiri gaskiya ne ko? To kuma muna da maƙiya tun daga mutane har kuma aljannu. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya ga, me ake ce mishi abin nan, mun sha bayanin shi ko, wanda ya ga abin da ake ce mata tawada Allah ko tusan jaki, wannan fuwan baki a jikin shi, annabi ya ce to yana fama da kambun baka na me, na aljannu. Za ka ga mai wannan abin in ba Allah ya taimake shi ba yana yawan rashin lahiya. Kuma inda za ka gane munan da yarinta ce muna ma ake wai inda yake wuta ba ta cin wurin ko yarinta har daɗi kake ji in ta hito ma. Ka lura za ka ga wani lokaci ka ganta, wani lokaci ka neme ta ka rasa. To annan Muhammad sallam ya ce kambun baka ne na aljannu. Wannan in yama yawa a cikin jikinka ko duk cuta, duk aljanin da ya so make ka zai iya shiga jikinka. Saboda ana mahi yawanci abin da ke kawo shi, in ka gan shi zamanin annan Muhammad sallam, ɗiyan Jafar da suna da shi, ta ce ya Rasulullah, ɗiyan ɗan uwanka suna yawan fama da rashin lahiya. Annabi ya ce ai musu ruqiya saboda wannan abin da ake ce ma tusa jaki ko kuma tawada Allah. Mu kuma in ka ganta daɗi kake ji ko? To ka ji daga yau manzo Allah ya ce kan mu baka ne na aljannu. To kaga suna tanka mu a cikin banɗaki ko kuma a wurare wanda muka yi sakaci, wanda in ba na manta ba a tafsirin da muka yi ba mun ɗan yi bayani dangance da irin wannan mas'alolin na abin da ya shafi shiga aljani jikin mutum. Wanda babban matsalar da ke da kwai shine mutanenmu suna da sakaci na abin da ya shafi addu'o'i tun daga mata har maza. To musamman shaiɗanan aljanin su kuma sun hi bugewa, sun hi buge mata ko? Kai, amma ha mazan ma ba su bari ba. A na mazan bai dai cika bayyana ba ne ba, za su zama suna ga jikinka su yi ta ma illa ba tare da ka sani ba.
Su yi ta ma illa. To amma babban abin da zai baka kariya shine addu'a. Ai shine mala ya ce al-isti'azatu, shine neman tsari. A wattafli da kuma yin attufli shine mi tohi fi salati a cikin sallah, lidaf'il waswasati, domin samun kariya daga waswasi da shedan ke samun mutum. Malam ya ce, wa ƙala lahu Uthman bin Abi As, babban sahaban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake ce ma Uthman bin Abi As radiyallahu anhu, ya ce ya Rasulullah, ya manza Allah, inna shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yalbisuha alayya. Ya Rasulullah, shaytan, inna shaytana qad hala baini wa baina salati, shaytan yana mini kai komo, yana rikita mini sallata wa qira'ati da kuma karatuna. Yalbisu ha alayya, ya Rasulullah, yana cakuɗa mini da karatuna. Kaga ya kawo ƙara wurin wa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai mu saurara mu ji mi manzo Allah ce. Kaga wannan yana nuna shedan yana sama mutum wannan shakka a cikin sallah. Wanda na daga cikin abin da zai taimaka mana tun harko shine mimi du'aul istiftah, addu'a buɗe sallah. Addu'a buɗe sallah nan ba ƙaramin mahimmanci gare ta ba, duk da muna da sakaci ƙwarai, zaka ga kawai daga mutum ya zo sai ya ce Allahu akbar ya shiga karatu, wanda ba haka manzo Allah ya karantar ba sallallahu alaihi wa sallam. Sai an yi isti'aza. Bayan ka yi addu'a buɗe sallah sai ka yi isti'aza. Na daga cikin abin da kake roƙo har da wannan al'auzu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. To diya daga cikin mu babu mu iya wannan isti'aza ba, kuma ita ce annabi yake yi a lokacin da ya zo mi wurin sallah ko kuma karatu alqur'ani. To wannan sahabi Usman bin Abdul As da ya gaya ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce zaka shaytani, wani shaidani ne yuqalu lahu khinzubun, ga sunan da ake ce mishi ma ana ce mishi mi khinzubun. Yace fa iza ahsastahu, lokacin da yayi ƙoƙarin bata muka karatun ka, yayi ƙoƙarin sa ma to ni yanzu wannan na yi ruku'i ma, wai na yi sujada, wai sujada nan ma nawa ce na yi kaza, duka zai ta ƙoƙari. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fata'awwaz billahi minhu, to ka roki Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka daga wannan shaidan. Watful, sannan ka yi tohi ala yasarik, ay ala yasarika, a hagun inka, salasan so uku. Mun ji maganin. Sai Usman ya ce fa fa'altu zalika, ni kuma sai na aikata haka nan. Ya ce fa'azhabuhu Allahu anni, sai Allah subhanahu ta'ala ya tahiyyar mini da sai ya mini maganin abin, sai ya yi mini wannan lalure. To ai mahi yawanci muna samun wannan matsalolin cikin sallar mu ko? To kaga ga magani daga bakin da bai ƙarya, shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma malumai sun tattauna dangance da wannan shakka da aka ce in ka yi so guda ko so ɗaya ko so biyu, kana ƙoƙarin ka kuɓutar da ka yi banza da abin da shaɗan in ke son ya sama. Muna fahimta, ana son ka yi iya ƙoƙarinka cikin sallah. Zai ta ce ma kalli kaza, an yi kaza, ka tuna kaza, wane ya ma kaza. To ka yi ƙoƙari ka mantar da kanka wannan abu. Sai mu yi da gaske ha. Sai ka kabarta sai ya ce kaf, ka tana ko wane kana bin shi bashi, kaga ka mamance. Har sai ka matsu ka da sallah ka hido salula bari ka yi kiran shi. Zai yi ta kawo ma abubuwa da yawa, zai yi ta kawo ma tarkace iri-iri. Ai akwai Abu Hanifa ko ɗaya daga cikin magabata, wane ne wanda yake zo wata kisa da ake ba da, wai ya ba shi ajiya, an ba shi ajiyar kuɗi, sai ya je ya aje kuɗin, ya manta ina ya aje su. Sai yake gaya mishi, da ya gaya mai sai ya ce to yanzu ka tahi ka yi arwalla, ka yi nafila, ka yi ƙoƙari cikin sallah kakka tuna kowa, duk abin da ya zo ma ka yi ƙoƙarin mantar shi, sai ka yi wannan nafila ko raka'a biyu, raka'a biyu ko ka yi ƙoƙari duk abin da ya zo ma cikin sallah ka kore shi. Ya ce ya yi raka'a guda, shaiɗan ya yi ta kawo mai an tuna kaza can, aka yi kaza can, ya ce ya yi ta ƙoƙarin wannan korewa. Ya ce ha baba ya shiga ta biyu ba, sai tuno inda kuɗin suke. Yau bai ida ta bin ba, kawai sai ya wuce.
Ya je ya ɗauko kuɗin, sai daga baya zo ke gaya malam ya ce haba ai na yi raka'a ɗaya, na yi ƙoƙari dai, na shiga ta biyu na tana inda kuɗin suke. Ka tsaya ka yi da sallah? Ya ce ina. Sai ya ce daman tarko ne aka kawo ma shaiɗan. To ka lura in ka shiga sallah zai ta kama abubuwa da yawa. To ana son mutum ya yi ƙoƙari saboda Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina. Mu zo ma Allah subhanahu wa ta'ala muna masu nutsuwa, muna masu khushu'i a cikin sallanmu. Da Allah ya ce qad aflaha almu'minun, sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne wanda suke nutsuwa a cikin sallah, suke nutsuwa. To wannan isti'aza wace isti'aza ce? Shine wannan isti'aza wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta. Kenan yanzu bakin da wannan abin ya zame ma ɗabi'a, daga kayi kayi kawai sai ka komo ka ce mi a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, sai kai haka to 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 so uku. Za mu zo mu shiga malamin sai ya ce ai watful, abin da ake nihi da shi sai yake cewa ai huwa nafku ma'ahu adna bizaq, shine mutum yayi tohi wanda akwai miyau kaɗan a cikin shi. Yace wa huwa akthar minan nafs, ya ce shi wannan yahi abin da ake ce ma annabs, shine kai haka tuf ba tare da miyau ba. Amma shi kuma wannan watful mala ya ce shine wanda miyau ke ɗan hita kaɗan. Yace kariba an nihaya nan ne ya ɗauko magana. Mun gane yadda ake yi?
Na'am.
A? To kaga shaidan bai barka ba ma lokacin da ka zo ibada, to ina ga karab kana ga ibada, ina wajen sallar kake? Wai cikin sallar bai barka ba, to ina wajen sallar kake? Shaidan babban abin da yake so shine ga an busa kiyama ka ta wuta. Babban jin daɗin shi kenan. Shi yasa ana ba da kissa, in ba na manta ba, Imam Ahmad bin Hanbal wai ya zo mutuwa, shaidan ya leko tatkan ga yake cewa Imam Ahlus Sunna ka yi ƙarhi na, yanzu gashi ina kallo shi kenan zaka mutuwa, na kasa yadda zani da kai. Ce mai shi ɗan yake wai har yanzu da saura. Da kai ne yanzu ya ce kai Ustaz ka yi ƙarhi na wallahi. Ina ko maholki kai shi ɗaya yana cewa ai ka yi ƙarhi na, sai kaga in kai tashi da safe kana bubbuɗewa. To ku yanzu ai ku da su Umar ma kana kallon duk guda ne. Shi ɗan ma da aka ce wai Umar yana tsoro, kai ma ka ga ta maholki ya ce ka yi ƙarhin shi. Amma saboda sun san haɗarin da ke da kwai cikin shaiɗan. Ka san me ya ce? Cewa yake har yanzu da saura. Shaiɗan in ka zo mutuwa, annabi ya ce yana na yana bibiyar ka a wurin mutuwa, ƙoƙarin da yake kai wani abu wanda zai batar da kai ka mutu kana mushriki. To shi kuma lokaci in yayi Allah bai jinkirta ma. Ka karanta za ku ga annan Muhammad sallam yana addu'a Allah subhanahu ta'ala ya tsare shi da in ya zo mutuwa bugun shaiɗan. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ai Allah zai ba shi kariya ko? Amma kalli yana yi. Yana to balle mu ne ya kamata mu rinka addu'a. Kalla annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi ma jikokin shi da ɗiyan shi Hassan da Husaini ko mu yake musu? Wa izu kuma bi kalimatillahi tammatu min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin lama. Mu ho yanzu muna yi musu. Shi yasa wani yaron shi karan kanshi in ka gani sai ka ga kamar shaidanin ne. Ko annabi iya musu sai ya ce haka kakanku Annabi Ibrahim yake yi ma ɗiyan shi da jikokin shi. Mun kuma yanzu babban abin da za a yi a ɗauko laya a baka. Kaga yaro tun yana jariri wai an rata mai wata laya ga ƙugu ko ga wuya wai maganin mayu. Shi ma ya zama mayan mana. Ko ga ƙafa. Babban abin da ke bani mamaki wai sai a ba mutum laya a ce wai maganin haƙori ne. Ka ji wani iko Allah, wai in yaro yana haƙori wai ta laya ce, ina alaƙa da wannan? Shi yasa sai mun tashi mun yi da gaske fa. Abin da ke daidai annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce abin da ke da kwai tsakaninmu da su wannan shaidanin shine mi? Shine addu'a. Ka karanta Sarimul Battar fi tasaddi li sahratul ashrar na Malam Wahid Abdulsalam Bali. Gashi nan wurin. Gashi na Asarimul Battar fi tasaddi li sahratul ashrar. Littafi ne wanda yake ma bayanin kamar zararren takobi wanda yake faɗa da masihirta, 'yan duba, 'yan bori, mutanen tsuba, mutanen banza. Duk wanda ke tsuba ba mutanen kirki ba ne. Kai mu yanzu mutanenmu ba su ma san wa ake ce ma ɗan tsubba ba.
Kawai sai a ce malami. Malam Albani ce duk wanda ya ce ma ɗan tsuba malami ya tuba don ya yi saɓa Allah. In ka karanta za ka ga alamomin bokaye, alamomin masihirta, alamomin 'yan tsubbu. Ya ake gane su? Mu yanzu su ne muke ce ma malamai fa. Duk wanda ka ji an ce wai malam mai gobe da nisa, arne ne, ba musulmi ba ne. Ka ji an ce wai yana da allon ƙarhe, duk wanda ke da allon ƙarhe arne ne, wallahi ba musulmi ba ne. Duk wanda nan, amma mu ɗauka mu karanta, za ku ga alamomi ya kawo alamomi wurin 10 wanda ake gane mutum boka ne ko ɗan tsubba ne ko kaza ne ko kaza ne ko kaza ne. Na daga ciki, duk wanda kaga yana rubutun Alƙur'ani yana buɗe wani abu ya sa wani abu, wannan wallahi ba musulmi ba ne ba, wannan hatimin na aljannu ne, yana wulaƙantar da Alƙur'ani. Ko kaga mutum yana rubutun Alƙur'ani da baya baya. Wai ina ba da misali ne na irin mutanen mu abin da suke yanzu. Duk wanda kaga yana haka wallahi boka ne, ba musulmi ba ne ba. Ko kaga mutum yana wani wai rubutu ne yake, kaga yana wani tabulu, kaga can an yi rasin kare, kaga can an yi faktar, can kaga wani tarkace daban, wai kuma wannan wai shine ake ce ma malami. To su wannan sun ma shari kan bokaye, tunda su da riga addini ne suke batar da mutane. Sai a ce musu malami, wai kaga malami har yana barazana, ni kama ka gani yau mi za ni gani, kai in banza kai in wahi. To ya kamata mu san wa'annan mutanen, kuma mu roƙi Allah ya tsare mu daga sharrin su. Duk wanda kaga yayi nisa cikin wannan ko sai aljanu sun gindaya ma sharaɗi ne, nan malam ya kawo, sai sun gindaya ma sharaɗi ne ka yarda. Su kuma babban sharaɗin da za su gindaya ma shine su raba ka da addininka. Malam ya ce na daga cikin sharaɗin da suke ba mutum, za su iya ce mai to zai iya wata bai taɓa ruwa ba ko kwana 40. To akwai maganar sallah ko babu? Har ya ce ka ga duk wanda ka ga haka alama ne na wannan aljanin da yake ma'amala da shi kirista ne da sauransu. Ya ce ko kuma a baka Alkur'ani izihi 60, a ce ka yi takalmi da shi ka rinka shiga ban ɗaki, ka yi 30 nan 30 nan. Ko a baka wani wuridi a ce ka shiga cikin duhu ka yi ta ambatan wasu sunayen shugabannin aljannu, ka sa wani irin turare, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Duka wallahi mutanen tsubba ne. Kuma wai ni babban takaici na a nan shine zaka ga hasalla suna ba da, kuma su ne ake ce ma manya manyan malumai. Saboda mi mutanenmu sun jahilci suwa ake ce ma malumai. Ko ba haka nan ba ne ba? In matsala ta samu wurin su muke zuwa. To duk wanda ya tafi wurin su, annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ataka hinan, duk wanda ya je wurin boka fa saddaqahu, ya gazgata wannan bokan da abin da yake ce mishi, annan Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce haƙiƙa ya kahurce ma abin da na zo da shi. Shi ba musulmi ba ne, arne ne. In ya shiga wuta, irin wutar da su Fir'auna da su shedan ya shiga can za ya shiga. Wanda ya je wurin su to suwa a hadisin Muslim kuma ya ce in ka je wurin su suka gaya ma magana baka yarda ba, baka gasgata abin da suka ce, to a lokacin zaka kwana 40 kana ibada Allah bai amsa. In ka karyatar da su. Mu na yanzu kai an ba mutum laya an ce wai sa ga shago maganin kasuwa, haba malam wani abu na baka haka bani ita. Ai kai ke da maganin kasuwa.
Gaskiya sai da aka ba kuɗi.
Kai da na ba kuɗi ka bani laya. Kuma yanzu ka ɗauki ƙaramin misali, in ka amshi layan nan kasa, dare da ka zo da ita kasuwa sai kake samun ciniki. Yanzu ranar da ka mance ta baka samu ciniki ba kake cewa?
Laya, na baro laya.
Wallahi idan na manto layan nan ha, kaga yau mance wadda na mutu ban samu ciniki ba. Suna raba ku da imani kuma kuna ba su kuɗi. Kenan mu riƙe wannan formula in suna da mahimmanci. Duk wanda kaga cikin rubutun shi yana rubutun allo, kaga yana wani ƙaton zero haka, boka ne. Wanda kaga yana wani formula can daban, ko kaga mutum yana kiran sunayen wasu abubuwa wanda ba shi ba shinuwanci ba, shi ba larabci ba, wallahi boka ne.
Ko mutum mai allon ƙarhe ko mai gobe da nisa ko wa kaza ko dukkansu wannan bokaye ne. In ka zo ka gansu masallaci, wallahi in ka ga su ne gaba ka yi baya. Duk sallar da suke arna ne, ba musulmai ba ne ba. Wani ya ce to ni malam ina ganin wani unguwanmu kuma gaskiya ina kallon shi wannan ba boka ba ne ba. In dai yana wannan rubutun ba musulmi ba ne ba, arne ne. Suna wulaƙantar da Alƙur'ani, sai ka ga an rubuta alhamdu, sai mimun in sai a yi mi, sai a buɗe ta, sai a sa sunan wani mutum ciki.
Sai a zaka suna ake sanya wani mutum. Ko maliki yawmiddin, sai a buɗe wancan ma'in haka. Yawmu kuma wannan mimun ita ma sai a buɗe ta.
To yanzu Ƙur'ani haka yake. Amma ha mu tashi kuma mu roƙi Allah ya tsare mu. Nan malam ya kawo at-tahsinat, kariya, su ma ina ji ya kawo su wurin 10. Ka tsare kanka daga sharrin wannan mutanen. Bokaye, 'yan bori, malaman tsubbu, ka tashi ka yi addu'a. Ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kariya, ka roƙan maɗiyanka Allah ya tsare su tun suna ƙanana, kuma kai ma ka roƙan makanka. Aljannu suna bibiyarka, shaiɗanin aljannu, haka kuma mutane suna bibiyarka baka sani ba. Duk yadda kake kana nan ka tsone ma wani ido, duk yadda kake wani yana nan kamar ya kama da huta kanka. To annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nan duka malam ya kawo yake cewa da akwai abin da zai ture kaddara Allah, Allah ya ce ayi, akwai abin da zai ce ka ayi, da kan baka ne. Mutane suna ɗauke da wannan mugun abin tattare da su. Shi yasa to mu rinka addu'a, kai da kanka ka ce addu'o'i suna daga cikin addu'o'in marice ko a'udhu bi kalmatillahi tamat wa min kulli shaytanin wa hama min kulli ainin lama, irin su bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, hasbi Allahu. Addu'o'i ne ga sunan manzon Allah ya karanta na kariya, amma mu kuma ba mu yi. Shi yasa zaka ga bala'ika da yawa suna samun mu, amma in dai mutum ya riƙe ko wallahi in kaga wani abu ya same shi Allah ya rubuta ne zai samun shi. Kenan kan mu yi sakaci. Kuma akwai halaye wanda su ne shaiɗanin aljani yake samun dama ya shiga jikin mutum. Malam ya kawo su nan guda huɗu. In mutum ya shiga cikin ɗaya daga ciki, aljani zai iya shiga shi, in sihiri aka mai, in baki ne, duk a lokacin zai iya shiga shi. Haka shi ma aljanin zaka ga shiga nawa yake ma jikin mutum. Da in ka ga aljani jikin mutum, to cikin wannan abubuwan guda uku ɗaya ya kawo shi. Ko ya zamana ya zo don ɗaukar fansa, an taɓo shi, a sai ce ya zo ɗaukar fansa. Ɗan duka akwai misalce-misalce, ko ka ɗauki wiƙaya na duka wannan malamin, Malam Hida Abdulsalam Bali. Yanzu da ka taɓo shi, akwai wata baiwa Allah wadda ƙahuwanta suka tsaya, ba ta iya tashi. Kun san ita mene ne ta yi? Wai kakan mamata, ba fa ita ba. Ya ga tururuwa ta hito a cikin gidan shi da yawa, wanda ai a musulunci tururuwa tana cikin dabbobin da ake ma magana ko? A? Kawai sai ya zo ya zuba mata hoda ya kashe ta, shi aljannu ne ke biki. To shi ne su kuma wanda suka yi saura suka ce sun yi alkawali duk sai sa halakar da zuriya wannan mutumin. Su ne suka rinka bibiya suna halakar da wannan. Ana yi mata ruƙiya ne aljanin ya hito ya yi magana. To sai dai mu kiyaye fa, ba kowace magana ba ce kuma ya aljani ya gayya ake ɗauka. Munan mutanen mu saboda dabbanci zaka ga wani rigima aljani sun je justice. Ko ba ku lura ba? Wai aljani ya ce ai wani ne mai wai har justice. Kaga kun zama ma'aukata daga kowa wanda zai muku hukuncin. Aljani ya zo a yi shari'ar mana. Ana ganin shi aiko? Mala ana ganin aljani?
Ya gana.
Ba a ganin shi ko? Sadefan. Allah ya ce innahum yarakum.
Su suna ganin ku ta yadda ku kuma ba ku ganin su. Ba a ganin aljani da siffar shi ta aljani, amma aljani zai iya rikidewa ya koma wani abu a gan shi. Kamar yanzu annan Muhammad sallam ya ce in kaga kububuwa menene? Shedani ne ko bakin kare ko? To haka aljani zai iya musauyawa ya koma sabro, ya zo ya galla ma cizo, zai iya komawa kare ya cije ka ƙwarai da gaske. Wallahi muna sakaci, muna sakaci ƙwarai. Akwai misalce-misalce da yawa na wannan zamanin, abubuwa da yawa sun haru. Akwai wani ana mai tambaya mutum nawa ya kashe, ya ce idami, ya ce ya taɓa rikida ya koma kare na wani mutum, ko da ya mishi menene ya rikida ya koma kare ta hanyar da mutum yake bi, ya ba shi tsoro har ya kai ya cije shi, sai silar mutuwar shi kenan. Zai iya komawa sabar wallahi ya cije ka, zai iya komawa cinnaka, kai kallon cinnaka ne. To amma in kana addu'a sai Allah ya baka kariya. Shi yasa addu'o'in sahi, addu'o'in barice, addu'a shiga ban ɗaki, addu'a sa kaya, kan mi sakaci da su. Kenan ana ganin aljani amma ba da siffar shi ba ta aljani, sai dai da wata kama in ya rikida ya koma wani abu. Wanda ai mutanenmu nan kowa ya san wannan ko? A lokacin wuraren da ake ba da tsoro a ce an ga wani mutum ya hito kamar kaza, an ga wata ta hito kamar kaza ko? To ai aljanu suna rikida su koma irin wannan. Za su iya rikida su koma mi macizai. Shi yasa kawai mu roki Allah ya tsare mu, saboda ba ganin su ba muke yi. Amma kuma da muna kallon su ai da ɓanna nake ga tahi yawa. Dan kai yanzu a gwada ma ga aljanin da ya shiga ɗan gidanku, kai ma ai aljanin za ka koma ko? To mu riƙe wannan, suna da muhimmanci. Aljani yana shiga jikin mutum don ɗaukar fansa. Ɗaukar fansa. Malam Albani yana yi ma wani ruƙiya, aljani yana hitawa sai washe da kuka. Lahiya? Ya ce ya kashe mishi mata, ya bar mishi da ɗiya ƙanana. Irin ya tafi ƙauye, 'yan birni ne, kawai ya ɗauki gatari yana haskare sai ya ga macijiya, kawai sai ya dace ta. Ashe ba macijiya ba ce, aljana ce. To shine mijin sai ya shiga ya riƙe mai baya, sai yake kuka, ya ce malam ya kashe mini mata, ya bar ni da yara ƙanana, wanda ɗaya bai isa ya ma ɗaya amfani ba. To kaga shi yasa ruƙiya ilimi ne. Za a koya ma ta ya ne za ka mu'amala da aljani. Yanzu aljanin da aka cuce shi ya zo ɗaukar fansa, dole haƙuri za a bai, ai cutar shi aka yi. Koko an cuci mutum dan yana aljani, kai ta mai karatun Ƙur'ani har ya mutu, sai Allah ya saka mishi. Ko ka tilasta shi ka ce dole sai yayi kaza, a'a, cutar sai aka yi ko? To yanzu haƙƙi ne shi ma, sai dai a nuna mishi ba irin hanyar ne ya kamata a yi ba. Yana kuka, wanda da rashin imaninka kuma za ka tausaya mishi. Wanda wani yaro shi ma haka ya ga an kashe maciji ne ko mene ne, ya zo ya ɗauki irin yadda ake bugu, ya zo irin abin da yara ke cewa ni ma sai na sha lada. Suka kashe wani maciji. Kai subhanallah. Duka abubuwa ne wanda suke wannan muna da misalce misalce da ban son in kawo saboda kasu cinye muna lokaci. To suna shiga don ɗaukar fansa, kuma suna shiga don an turo su, shine ta hanyar bokaye da 'yan bori da wannan mutanen masu yin tsubbu. Aljannu suna aiki da aljannu. To aljani zai iya shiga ka saboda an turo shi. Na akwai wani wanda malam ya ba da labari, ya ce yana tattaunawa da shi, ya kawo shi, ya ce an turo shi, ya ce ya hita, ya ce yana son ya hita amma yana kallon ga 'yan uwan shi aljanu can suna ce ma in ya hita sai sun kashe shi. Bokaye za a kawo aljani kan sihiri. Yanzu in aka yi asiri aljani ake sawa ya kula da shi. To yanzu in aka san za a shi ma zai iya gusawa daga wurin wata matsala ta faru ko, sai a kawo wani a ce shi kuma ya kula da shi. Kun gane? Yanzu in aka zo sarbisa aka ɗora iko, ba akwai chef de poste ba? A? To haka nan ne. To yanzu wannan chef de poste ai shine ke kula da duk wanda kenan ko? Saboda kan wani ya gusa ko kan wani ya ce kaza ko, to haka nan.
To yanzu in aka wakilta aljani kan sihiri, to yanzu sai a kawo wani wanda ya hiye ƙarhi kuma a ce ya tsare shi. Ya ce ma malam, ina son in hita, ni na yarda da abin da kake gaya min, amma suna mini barazana za su kashe ni in na hita. Sai malam ya ce zan baka wani kariya wanda Allah zai shiga tsakaninka da su, amma mu ida wannan tattaunawan namu, ina ne sihirin yake? Sai ya ce ma malam ka bani. Ya ce zan baka. Sai malam ya ce ina son in tabbatar da kayi musulunci ne, musulunci na hakika. Sai ya ce ma malam baka hau isa ka sa ni dole ba, ni ne na ce ma na yi. Ka karanta nan yana muƙabala da aljannu a cikin jikin mutum, ka ga fastocin aljannu. Akwai wani daga cikin shugabannin aljannu na cikin ruwa ma, 'yan ruwa na aljannu. Ya suka shiga wani daga ruƙiya, duk ya rinka musuluntar da su. Har wani ya shigo ce na ji labari kana musuluntar da 'yan uwanmu. To kaga da awa ake ma aljani, in ya shigo kana mai ruƙiya ba da zage-zage ba za a yi, a'a me ke tahe da shi, miye sunan shi, ta sunan shi zaka gane musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne, mi ke tahe da shi. Sai ce ma a an zalunce shi ne, a'a na shiga ne saboda ina son ta, a'a sihiri ne aka mutu aka hada da ni. To duka wannan in ya gaya ma ana son ka yi bincike ka tabbatar gaskiya ne ko ƙarya. Dan Allah ya ce luquna sam'a wa aktharuhum humul kazibuna, maƙaryata ne aljannu. Sai ya ce ma a'a sai ya nemi wanda suke mutunci da shi, sai ya ce ai shine mai asirin, dan ya haɗa gaba tsakaninsu. Mun gane? Shi yasa insha Allah wannan littafi muna nan muna tunanin ya za mu yi musashi ta yadda mutane za su wayewa dangance da irin kaga yanzu nan yana ma bayanin kalkasuwar sihiri. Sihirin ma ya kasu kashi kashi, yadda ka san cututtuka akwai tension, diabetes, estoma ko to haka haka sihirin yake. Akwai sihirul tafriq, asiri wanda ake araba mutum da mutum, ko araba mutum da aiki, ko araba mutum da matar shi, ko araba mutum da mamar shi. Kai malam bokaye sun iya makirci. Akwai sihirul mard, asiri na rashin lahiya. Nan malam ya kawo wata mace ta zo ta ce malam ƙafata ta riƙe, kamar ruƙiya ce ki ta yi likita haba a baki magani ki sha. Ta yi insiste, malam ya ce kar ta ga kamar na wulaƙanta ta, sai na ce bari in muta ruƙiya. Ya ce na fara ko sautul fatiha ban ida ba sai aljani ya magana ce shine ya riƙe mata ƙafa. Kai kuma da kai ne sai ka je a yi ta dankara ma allura ko? A? To akwai sihirul mard, asiri zai zo ma kamar tension, a yi ta hauka kuma ba tension in bace ba. Zai iya sa ma diabetes kuma ba diabetes gare ka ba, har a yanke ma hannu ko kafa duka lalace kuma ba shi ba ne ba. Har sida. Kai subhanallah. Akwai wata wadda Albani Gombe yake ba labari ya ce kansar na nono ya kama ta har sai an yanke nonon ma, an yarda za a yanke nonon. Kawai an zo kan harakai, menene aka yi? Sai ranta ya ɓaci kawai sai aljani ya hau. Ashe wai aljani ne ya sa mata kansar, ba kansar in ba ne ba. Ko da aka yi mata ruƙiya, kai ana yi mata ruƙiya shikenan, da aka samu aljanin ya tafi aka shikenan kawai ba magana yanke nonon, ba kansar in ba ne ba, aljanin ne. Sai ya riƙe ma ƙafa ko ya sa kai ta zuwa examen, a je a auna a ga kana da bala'i kuma ba bala'in ba ne ba, ko a kai an ma sa ka na'ura an ma rasa me ke damun ka baki ɗaya, sai ka kama da addu'a. Shi yasa a musulunci ko ciwon kai kake, kayan ka ɗauki fara ka sha, ka yi makanka ruƙiya, ka ɗauki ruwa ka karanta ƙulhuwa da falaki da nasi, ka karanta ayatul kursi, ka karanta amanar rasul, ka riƙe wurin ka yi Allahumma rabban nas azhibul ba'as ko bismillahi arqin wallahu yashfin da sauransu. To akwai sihirul mard, asiri na rashin lahiya. Akwai misalce misalce da yawa nan in muka karanta za mu gani. Akwai kuma sihirul junun, asiri na hauka. Akwai sihirul mahabba, asiri na so. Ya ake a mallake mutum? Kai an zo wurin ko muna karatu da mata, Ya kawo sihirul halal ƙarƙashin sihirul mahabba, asirin da ake yi na so. Sai na ce to yau za mu bayanin sihirul halal, asirin da ya halitta mace ta yi ta mallake mijinta. Sai na ga kowace ta hiddo abin rubutu, wata sa ɗauko salula, suna so su jiya ne za ni ga yin asirin da ake disa ta yi. Wallahi almusta'an. Akwai sihirul khumul, sihirul takhail, asiri na rufa ido. Duka gashi nan za mu yi ta gani iri-iri. Insha Allah in mun samu lokaci za mu sa karatun littafi, saboda yana da amfani ƙwarai, kuma mutane suna da buƙata irin wannan ilmummuka wanda sun yi karamci cikin mutane. Za ka ga bayan a gaya ma ya sihiri ke faruwa, ya kaza, ya kaza, ya kaza, tare da misalce-misalce. Nan malam ya kawo wata mace wadda ta je wurin boka tana son a yi mata asiri, mijinta ya ƙi kowace mace duniya sai ita. Da aka je, kaga wannan formula da kake kallo, wannan tabulan da kake kallo ana zana ga allo, bakin da aka yi kuskure fa an haɗa matsala. Shi yasa si asirin so sai boka ƙwararre. Yanzu da aka zo aka haɗa, sai aka haɗa asirin ya ƙi duk wata mace duniya har ita. Har ita ya tsana. In dai mace ce ke shi bai san harkar. Nan in ka karanta ko duk wannan sihirin da muka zana, za ka ga an kawo misalce-misalce da irin yadda malam ya yi yabi maganin wannan asirin, musamman sihirul mar da sihirul tafriq. Ya kamata a sa littafin ko?
Gaskiya. Balle zamanin ga shirka ta yi yawa.
A?
Balle zamanin ga shirka ta yi.
Kuma ga tahsinat ya kawo kariya, yadda za ka samun kariya a sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kawo tahsinat har guda kusan guda 10 ina ji. Kariya, kariya, kariya. Yadda za ka yi ka samu kariya. In ka iya wannan ko wannan ko wannan ko wannan, duka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta. To a gulguje saboda lokaci yayi sai mu ketara kan dangance da abin da ya shahi hanyoyin da aljani ke shiga jikin mutum. Ai mun yi bayanin wannan ko mun ce ko ka ga dan so aljani ya ce yana son ka, yanzu kamar mai hulhaɗiya abu ta ke da aljani, aljani ya tarbi ko shiga ƙasa abu ta suke yi.
A masa injection ƙaiƙayin gaba.
A? Ko aljani ya shiga, wannan aljani da ke shiga cikin mata sai ka ji ya ce yana son ta. Bari in gaya muku, wai kun san aljanu da har mata suna yi? Kana mataka aljani yana matar shi ce shi ma ai ya rage kama aurenta. Kuma har aihuwa suna yi.
Da matan mutum.
A?
Da matan mutum.
Are da gaske. Tau. A'a, su matan sun sani. Ƙwarai da gaske sun sani. To, malam ya ce na daga cikin hanyoyin da sihiri ko aljani ke shiga jikin mutum. Akwai mi khawfu shadid, mutum ya ji tsoro tsoro mai tsanani. In ka ji tsoro tsoro wanda ya wuce ɗabi'a, to aljani na iya shiga jikinka matuƙar ba ka nemi taimakon Allah ba. Akwai gaflatu shadid, mutum ya rabkana da addini, ba ruwanka da addu'o'in sahe, addu'o'in marece, ba ruwanka, ka rabkana. To wannan lokacin kowane bala'i zai iya samun ka. A? Sannan akwai ghadbu shadid, mutum ya yi hushi, hushi mai tsanani, wanda har yana hushi bai ma san me yake cewa ba. To wannan lokacin aljani zai iya shiga jikinka ko sihiri. Haka kuma akwai inkibabu ala shahawat, mutum ya sa ma kanshi sha'awa na san duniya ko na san mata. Kamar kana da sha'awa duk abin da ka sa gaba so kake kai sai ka same shi ta kowace hanya. To in ka shiga cikin wannan yanayin babu shakka aljani zai iya shiga ka ko kuma sihiri. Akwai wata mace nan malam ya kawo ta, ya ce kishiyarta ce ta yi mata asiri. An yi shekara guda aljanin yana son ya shiga jikinta bai samu dama ya shiga ba. Ya ce sai wata rana da ɓarayi suka shigo gidanta suna taɓa tagarta, taga.
Sai ta ji tsoro. To kaga aimi alkhawfu shadid, tsoro mai tsanani. To da ta ji tsoron, maimakon ta ambaci Allah sai ta yi ihu. Ihun nan da ta yi, sai mala'iku suka kauce na aljani ya shiga jikinta. Amma aljanin ya ce ya yi shekara yana son ya shiga, bai samu dama ya shiga ba. Ya ce sabida mace ce mai kula da addini da addu'o'i. To kaga za a iya ma sihiri ya yi shekaru yana bibiyar ka. Shi yasa ana son mutum ya dage da addu'a kowane lokaci. In ka tashi da sahi, ka yi addu'o'in sahi, ka yi addu'o'in maraice. Nan za ku ga har wani rigima shi da wani aljani. Aljani ya ce mishi ban hita sai dai in ka yarda in hita daga jikinta in shiga jikinka. Da kai ne sai ka ce a ku kama a gidanku. Abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah ya yahe mana. Wannan bayani ne wanda yake mai tsaho gaskiya, wanda akwai wasu bayanai da na so in to na ga lokacin yayi, sai dai mu saurara ko kuma kawai mu haƙura har mu zo karatun littafin sati mai zuwa sai mu tashi. To yanzu za mu shiga cikin ayyukan sallah. Malam ya ce ar-ruku' shine ruku'i. Ya annan Muhammad sallam yake ruku'i? Ya ce summa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza faraga min qira'ati sakata saktatan. Ko annan Muhammad sallam in ya yi da karatun alqur'ani yana yin dan shiru. Ba da ya yi da karatun qur'ani ba yake cewa Allahu akbar ya tahi ruku'i. A'a, in ya yi da karatu yana dan saurarawa kaɗan.
Yana ɗan shiru.
A
Yana ɗan shiru.
yana ɗan shiru kaɗan. Musulunci akwai daɗi. Za ka ga to yanzu da Allah haka muke yi, ba mu koya ba kuma ba mu yarda ba mu iya ba. Ko ba haka nan ba? Nawa ne daga cikinmu suke zuwa koyan karatu?
Ba su da yawa.
In ka ga ruku'in namu, wani za ka ga kama an goya mai jariri ga bayan shi. Ruku'in ma ba mu iya ba, balle ma wai in mun yi da karatu mu ɗan shiru irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai kai ɗaga hannu cikin sallah ba mu iya ba, watsawa muke yi. Ko ka ga mutum ya baje hannu haka, ko ka ga wani ya buɗe wannan ɗan yatsa, alhali annan Muhammad sallam yana game su ne kuma yana sa su su fuskanci alƙibla. Duka ba haka nan muke yi ba, saboda mi ibada tamu ban ba ta muhimmanci ba. Lokaci yayi, za mu gani babu nan na so mu ida shi, amma bari mu saurara tunda yana da ɗan bayanai, ko ba haka nan ba. Abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan inda akwai masu tambaya ko kuma wurin da aka je aka yi kuskure, za a iya tunatar da mu insha Allah. Bayanan da na so in dangance da wannan matsalar ta aljanu bin yi su ba, suna ɗan buƙatar shara fage, to shara fagen ta cinye. Amma dai ina fatan mutane sun ɗan amfana ko?
An kwana gaskiya.
An ɗan gane wasu abubuwa ko?
Na'am.
Daga kaji kan kana ciwo, akwai wanda sihiri ne aka yi mishi, da aka yi mai sihiri sai sihirin ta sai ya zo da ciwon kai. Yanzu shi malami ne, ko da ya ji kan shi na ciwo sai ya ɗauko ruwa ya yi karanta addu'o'in ruqya, kawai sai ya toha ciki. Ko da ya toha ya sha, aljanin ya ce rabin jikin shi ya paralize. Wannan addu'o'in da ya toha, da kai ne sai ka ce a baka mai kibiya, babu gaira ka ƙara halaba kanka. Ko nan malam ya kawo wata da ta zo gidan shi, ginin shi take kallo, tsutsotsi suka rinka hitawa ta ginin sabida kambun baka.
Subhanallah.
Tsutsotsi suka rinka hitawa ta ginin. To kai yanzu kadara wannan kai ne ta tanka.
Take mutum yake faɗi. Tsutsotsi suna fito ma nan kawai za ka gani.
A?
Ina ga masu ɗora hotunan yara
To kaga ai aljannu suna yi ko? Shine muka yi bayanin na aljannu shi ma, wanda annabi ya ce in kaga tashi nan baki na jikinka to ka makanka ruqiya fa. In dai wannan abin da ake ce mata tawada Allah ko tusa jiki, in dai ka gan shi ga jikinka to kai makanka ruqiya. Annabi ya ce kana da kambun baka na aljannu.
Na buge shi nan gurin.
Kai ma baka rasa, amma da yake kai Ustaz ne.
Ban gane ba, yana da
Na'am.
Kenan malam
kambun baka na aljanu.
Eh.
A kenan su suke samun mutum ko?
Shi ke da shi ko in ya wanne zai.
Su dai suka ma.
Ah.
Mun yi bayani kayan ku zo, shi yasa a rinƙa zawa da wuri.
Wani wuri ke karatu malam.
Ah, okay.
Kuma sai da an yana yiwuwa a canza lokaci.
Mun yi bayanin Ibn Qayyim ya ce irin cututtukan da mutum ke ɗaukawa cikin banɗaki.
A na ku gan shi gana ne. To yanzu ya malam ya zan ci mishi kenan.
Ya dage da addu'a.
Wannan abun ko in kana da shi yana taimaka ma cuta ta yi saurin samun ka, musamman irin cututtuka na aljannu ko kuma na kambun bakai. Eh, sabida ana ta huda ka, ana ta huda ka, ana ta huda ka. Mun gane gini in ya cika tsagadiya ai zai iya faɗuwa ko? To kai kana da kambun baka na aljannu. Wataƙila na mutanen ma baka rasa. Nan za ku gani. Shi yasa akwai wanda aka haife shi, 'yan barka suka tanka shi bai ƙara amsar nonon uwar shi ba. Baki? Ha ba mala, annabi ya ce shi zai hallaka al'umma ta ƙarshen zamani. Al'umma annan Muhammad Salma, annabi ya ce ƙarshen zamani ba abin da zai hallaka su sai baki. Nan za ku ga sahabbai ne, guda ya tanka guda, yana wanka faɗuwa ya suma. A some aka kawo shi gaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai Allah ji kanmu. Shi yasa wallahi mu dage da addu'a. Na tare da kai watakila kai babanka yana iya ma baki ha. Babanka wanda ya haife ka, masoyinka zai iya ma baki. Kun ga wannan 'yan matan diya da arme ya gagare su ko su yi arme su kasa zama, da yawan su baki ne. Daga wani ya ce hin wata laceciyar budurwa, wallahi ke da arme har abada. Ko kuma arman ki arman ki kasa zama, ko ki arman Allah ya hana ki aihuwa. Baki. Ai shi yasa kuga musulunci yana cewa mata su liƙe jikinsu saboda rashin wayewa, sai su yi kallon ai wayewa ce ki rinka hitawa suntar. Daga wani ya ce kalli ka zaki, shikenan an gama. In yana da baki wallahi kin kuma shi ya baki yayi ba hasada ba, to ina ga yana da hasada. Na'am.
Malam, lokacin da kuka yi bayani kamar fuskan addu'o'i kamar na matan suwa. Misali wanda ke da ƙarni yana da yara sun kai a lokacin da za su iya addu'a a jikinsu. Misali uba yana iya yi kama ga ɗiyan shi ko ga
Ai shine muka ce ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ma jikokin shi. Yace kuma haka Annabi Ibrahim yake ma ɗiyan shi ko? Shine ka ce musu mi, in namiji ne ka ce u'izuka bi kalimatin lahi tamatu min kulli shaytanin wa hama min kulli ainin lama, kamar so uku. In mace ce ka ce u'izuki, in su biyu ne ka ce u'izukuma, in su diya ne ka ce u'izukum. To wallahi ko sarkin mayu na aljannu da sarkin yan bori na aljannu ba na mutane ba, ko su haɗu baki ɗaya wallahi ba su isa su yi ma yaranka komi ba. Duk wani maye kai da Allah. To kawai dai Allah kyauta, ba mu yin addu'o'in ne. Shi yasa rashin lahiya diya ba likita ba ya kamata a tayi, wallahi addu'a ake yi.
Daman malam, a wagga addu'a da ka faɗi kama a ina mutum yake iya samu ta a cikin su mutum yana.
Ƙwarai da gaske akwai ta. Daga kaji ba ka jin daɗi jikinka ko ibi ruwa ya addu'a, riƙe inda kake ji ya addu'a, wallahi zai iya yiwa ba wani abu ba ne ba, wani bala'i ne ke bibiyar ka baka sani ba. Kana da mota, kana da moto, rinƙa musu ruƙiya. Daga kawo ce sai wani ya ce kai kaga wani moto mai lahiya, wallahi kana yin gaba sai kai fan. Kai an tanka gini ya hito daga ƙauye ne, ta zo ta rinka gani ta ce a in wani gini mai kyau, tsutsotsi suka rinka hitawa ga ginin ha. To kai yanzu kaddara kai ne aka ma haka nan. Ko salula. Shi yasa a musulunci wallahi akwai daɗi. Annan Muhammad sallam ya karantar da mu in kayi sabon abu ko ya za ka riƙe shi ka yi addu'a, ka yi Allahumma inni as'aluka khairuhu wa khairu ma jabaltuhu alaihi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma jabaltuhu alaihi. Haka in mace kai amarya ko ai ta ce addu'a da ake karawa kanta kai, duk bala'in da ta zo da shi ya yi expire, wallahi ya lalace. To muna yi, in ka saya salula ka riƙe salula kai wannan ada, in ka saya mota ko moto ka yi, to ka ce duk ku toho faki duni jami'an, duk ku yi makircin ku, wallahi ba abin da zai samu na. To ba mi, sai dai a ce a tai a yi cocktail ko ba haka nan ba, a je a yi fatin ƙauya da fatin larabawa da na indiyawa.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Kamar malam, in mutum bai da larabci yana yi da Hausa?
Ya koya. Ai Hausan ma koyan ta yi ko? Ai abin yana da sauƙi, wannan addu'o'in ai suna da sauƙi mutum ya koye su.
Ko da wani malam kake zuwa ana gaya ma gaba gaba.
Eh, a koya. Babu tambaya ko? Ha?
To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a Allah ya zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ko wani yanayi na rashin jin daɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka sa mu rayuwar mu albarka da ayyukan mu albarka da iyalan mu da duk sha'anin mu baki ɗaya. Allah ka sa mu shi albarka. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke raye kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah, ya Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Addu'an nan da annabin ka ya roƙe ka in ya zo mutuwa, Allah ka raba shi da bugun shaiɗan, ka tsare shi kar shaiɗan ya batar da shi lokacin da ya zo mutuwa. Allah muna roƙonka mu ma ka tsare mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.